Littafin Zaɓin Wa Zan Bi kashi na 13. Ko kafin ta ƙarasa dawowa ƙasa, tuni har ya fashe da dariya da ta matuƙar sa ta ji uwa ƙasa ta dare ta faɗa ciki. Ƙafar ta ce ɗaya ta gaba, aiko tuni ta ƙara masa sauri yayi gaba, ji kake shi ma ya sake buge ƙafarsa ɗaya da ya buge ta ɗazu. Ai tare suka saki ƙarar azaba, saurin kallon juna suka yi, kowanne yana turɓune fuskarsa. Da ta yi zaman yan bori ya sa shi sake bushewa da dariya, ita ma ganin irin bajewa da ya a ƙasa duk da mazaunanta da suka daku, hakan bai hana mata ƙyalƙyala dariya ba kamar wasu taɓaɓɓu. A haka suka yi ta faman tuntsura dariya wa junansu. Dawowar mama za ta wuce ta tarar da su a wannan halin. Tsayawa ta yi kallon su da mamaki a fuskar ta, kai kawai ta kaɗa tana faɗin, kai lafiyar ku kuwa ƙalau kuke ta faman dariya kamar ƙwaƙwalen ku sun taɓu? Da sauri Unaiza ta miƙe tana karkaɗe jikinta, hannunta a goye a baya tana murza inda ta bugu. Babu komai mama. To Allah sa, amma ana yin dariya da haka kawai idan ba wai mutum yana da wata damuwa a cikin ransa ba. A cikin kansa ba. A fa mama, babu komai da gaske. To ai shikenan tunda kin ce haka, sai ki wuce ki bani guri ko. Saurin kaucewa ta yi daga gurin tana nufar inda yake tana jifansa da harara. Har lokacin kuma hannunta na goye a bayanta. Dariya ya saka mai sauti bayan mama ta bar wajen. Dab da shi ta tsaya tana miƙa masa hannu da alamun ya riƙe ya miƙe. Kamawa yana ƙoƙarin tashi, dariya ta hana shi. A fusace ta kalle shi, malam wai lafiya kake faman yi min dariya sai ka ce ka ga mahaukaciya? Kawai ka wani sa ni a gaba kana min dariya, to me kuma aka yi na dariya? Dan sassautawa yayi da dariyar da yake mata, ya riƙe ta sosai ya miƙe yana ɗingisawa. A haka har suka isa bakin kujera. Sai da ya tabbatar da ya zauna sannan ya riƙo waist ɗinta. A tsorace ta kalle shi tana shirin magana ya ɗaga mata gira, dalla ba wani abu zan miki ba, ni gani zan idan baki karye ba ƙwanƙwason ki ba garin taimako na. Hannunsa ta doke tana faɗin, ina ruwanka to da ni idan ma na ji ciwon, ai na gano ka wallahi, kai ma kai ka janyo min na faɗi. Dan murmushi ya sake kafin ya gintse fuska, to kika gani madan, kina tunanin zaki ci bashi na ne ki kwana lafiya? Ni dalla juya na taimaka miki ko da tausa ne, dan na san kin daku. Harara ta zabga masa da sauri kuma ta hanyar kicin tana yin kwafa. Freezer ta buɗe tana duba, aiko ta samo abin da take nema. Tawul ta duba bayan baya nan, ta ɗauko ƙanƙara babba ta ɗora a kai ta naɗe dan ba ta son ya gano abin da ke ciki, sannan ta yi saurin ficewa daga kicin. Idanunsa a kulle ya dafe kansa kamar mai bacci ya ji an loda masa abu a ƙafa. Saurin buɗe ido yana cize bakinsa. Ke baki san da zafi ba ne kike ƙwala min abu gurin? Bata kula shi ba, ta ci gaba da danna masa ƙanƙaran a wajen cike da mugunta. Ganin haka ya sa shi saurin riƙe hannunta. Wai ke ba kya ji ne ina magana? Ki min banza, ni sa'an ki ne da za yi miki magana ki wani share ni. Hararsa ta yi ta fizge hannunta daga riƙon da ya mata. Aiko ya sake danƙo ta sosai ya kwantar da ita kan kujera daidai inda ya janye ƙafarsa. Da sauri ya ɗauke ƙanƙaran da ta saka yana ɗaura fuska daidai inda ta buge ɗazu yake ƙoƙarin ɗora. Ta yi saurin mirginawa gefe tana masa kallon tuhuma. Haba malam, me za ka yi ne wai? Ramawa mana, ke ma kin san azabar da kika sa ni da kika sami, ko an faɗa miki dama abin da nake sawa kenan idan mutum ya buge? Amma dai wasa kake ko? Hararta yana faɗin, ko abin da yafi wasa ko ba ko abin da yafi wasa, ke wallahi sai kin zo na rama, dan duk wanda ya ci ladan kuturu dole ne ya masa aski. Kawai ki ma tsaya na rama tunda ke ma ba a miki abu ki haƙura bare kuma ni. Kallon su take tana kaɗa kai haɗe da taɓe baki har ya kai aya. Ina jin ki dan yau kam mugun mafarki kake ko kuma kayi gamo da dare, amma banda haka ta yaya zaka wani ce sai ka rama? Ko kuwa ni ɗin ce maka akai zan tsaya ne? To da sake wallahi, dan da ka rama gara ka rame. Kaɗa ƙafafunta ta yi ta bar gurin ba tare da ta sake ko da waiwayo shi ba. Shi ma da ta bar gurin kai ya kaɗa yana jan hanci, da ƙyar kuma ya miƙe ya bar wajen yana ɗingisa ƙafa haɗe da matse ido. Jarabawan ta tunkaro nesa gadan-gadan sosai, wannan ya sa ta maida hankalinta, ba ta wani samun lokacin fita, kullum tana ɗaki karatu, idan ko bata nan sai dai ka iske ta a lambu da uban littattafai tana nazari. Wannan dalilin yasa ko kaɗan a yanzu ba su cika haɗuwa ba.
Bare har wani abu na rashin jituwa ya haɗa su. Shi ma a nasa ɓangaren aiki ya riƙe shi. Zamansa a gida yake ya yi ƙaranci, ko da weekend ne. Ba wani zama ya cika yi sosai ba. Duk ya duƙufa akan aikinsa, haka tafiye-tafiyen da ke samu sosai suka rage masa yawan zama guri ɗaya. Yanayin da take tafiyar da al'amuranta sai ya sa jarabawar take zuwa mata a yanda take fata. Sosai ta zage damtse wurin addu'a da kuma riƙe littattafanta sun zame mata abokanan hira. Ya zama bata da wasu aminai da suka wuce mata su, don kuwa ko ƙawaye bata yarda ta yi ba duk zuwanta makarantar, sai dai idan an haɗu da ita a gaisa. Wannan dalilin ya sa wasu da ba su fahimci halinta ba suke mata kallon mai girman kai, wanda a baɗininta ba wai ta yi haka ba ne don kawai tana da girman kai. A'a, nata hasashen ta yi haka ne ba don komai ba sai don saboda dalilin bata fiye son hayaniya ba ko yawan faɗace-faɗace da akan samu faruwarsu a wasu lokutan daga wurin wasu mutanen waɗanda ke ikirarin su ɗin abokai ne, amma a ƙarshe kuma sai ka tarar da su sun fike da bawa hammata iska. Haka kuma tana gudun duk abun da zai kawo mata naƙasu a karatunta, wannan yasa take mu'amala da mutane iri iri. Sosai ta faɗa sai hasken da ta ƙara saboda rashin bacci da fita. Cikin hukuncin Ubangiji kamar yau suka fara exam, amma ta tafi gashi har sun zo ranar kammalawa. Tun da safe ta tafi school, kasancewar paper da za su yi na wuri ne. Ko da ta shiga school bata tsaya wajen waɗanda suke ta fama da ɗauke-ɗauken photo ba. Keɓance kai ta yi gefe can tana cigaba da karatu, yayin da a hakan ma sai ta samu masu yi da ita. Tun safe da ta tashi take jin jikinta duk ya yi mata wani iri. Tana jin ta kamar mara lafiya, haka dai ta daure ta fito, ba ta son wani abu da zai dakatar da ita daga exam. Ta san stress ne kawai na kwana 2 kuma komai zai koma daidai. A haka ta lallaɓa har aka shiga exam. Bakinta ɗauke da addu'a. Wace ce wannan ne? Sauri yake ta zuba tun da wajen parking har ya ratso cikin falon. Dube-dube yake da son gano abun shi da ya ɓace wa ganinsa. Dad ne ya fito, idanunsa sanye da abun ƙara gani ƙarfi. Kira ya ƙwala masa daidai lokacin da yake ƙoƙarin shiga set nasa. A hankali ya waiwayo jin muryar da ke kiransa. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ƙaraso gurin Dad yake. "Yauwa Malam Mamman, so nake na aike ka." Ɗan murmushi ya saki yana sauke kansa ƙasa da faɗin, "To Dad." "Ka san ina zan aike ka?" Kallon Dad kawai yana murmushi. "Na tambaye ka kuma ka tsaya min murmushi. To idan kuma baka sani ba fa, ka amsa min. Yaya kenan?" Murmushi ya sake yi kafin ya furta, "Dad, ai na san ba ka taɓa aike na inda ban sani ba." "Masha Allah. To abin da nake so da kai shine ka ga ƙanwarka yau take rubuta final exam nata. Ina so ne ka je makarantar da take ka ɗauko min ita da zarar ta kammala fefanta. Ba na son ku tsaya ko ina. Hukumar makaranta ta yi sanarwa akan kowane mahaifi ko ɗan uwa ya je ya ɗauki ‘yarsa ko ‘yar uwarsa da zarar sun fito daga exam, saboda ba sa son wani celebrating a wajen makaranta. Akwai sanarwar da suka yi na ranar da za su yaye ɗalibai, amma yau dai ba sa son kowa ya tsaya musu ko da kuwa a harabar makarantar ne. Ina fatan ka fahimce ni." "Eh Dad, na fahimta." "To maza je ka ɗauko min ita. Allah ya kiyaye hanya." "Amin Dad." Dad ne ya fara barin wajen, shi ko gogon tsayawa nan yana tunanin inda zai fara zuwa school neman ta inda zai fara zuwa school neman ta, don shi dai kan har ga Allah bai san ma a wani school take karatu ba. Kawai dai ya amsa Dad ne da to, amma ba da wani ya san inda take karatun ba. Jiki babu ƙwari ya fice daga falon. Tsabar kifaɗi irin nasa, ko kaɗan bai yi tunanin tambayar kowa ba a cikin gidan. A nasa tunanin da suka koma Kaduna da ita babu faɗa, ai sai dai su yi abunsu a ɓoye, ai sai a yi masa dariya a gidan idan ya ce bai sani ba. Tafiya kawai yake ba tare da ya san ina ma zai fara nufa ba. Lokaci yakan kalli gefe gefensa, inda ya ga wuri kamar makaranta sai ya ɗan tsaya yana tunani. Haka idan ya ga wurin bai masa kama da makaranta ba da za a yi sata ba, sai ya wuce abunsa. Haka ya yi ta gari a kan kwalta ba tare da ya samu inda yake nema ba.
Agogon hannunsa ya kalla, kimanin awa 2 kenan da fitowarsa, kuma duk akan neman makarantar da bashi da sanin takamaiman wacce ce. Tsaki ya saki lokacin da ya yi fakin a gefen wata makaranta yana tunanin anya ko bare ya kira Dad ya tambaye shi school ɗin ba. Zuciyar shi ne ta bashi shawara akan kada ya kuskura ya kira, idan kuma har ya bijire ya kira to fa lalle ne abin da bai so ba dole sai a yi masa shi, wato faɗa. Saboda sabon tsaki ya ja can kuma ya sake faɗin, to ko mama zan kira ne kai, ai da kunya tambaye ta makarantar da ƴarta ke zuwa bayan tana kallon yadda muke da ƴarta a gaban idonta. Shiru ya ɗan yana tunani, to ko dai na kira Ummi, ita ma dai zuciyar ta bashi shawarar kiranta ba. Haka ya ta tsayawa a wajen ba tare da ya samu abin da yake nema ba. Cikin awa 1 da minti 10 ta kammala rubuta fefanta. Haɗa takardun ta tana gyara zamansu da niyyar tashi ta fice. Idanunta ya kai kan fefar ta kusa da ita, babu abin da ta rubuta a fefar. Yanda aka bata ita haka take. Kallon mamaki ta mata ganin duk exam nasu ba na baya ba haka take yi ba. Sosai ta tsaya nazartar ta. Yanayin ta ne ya sha bamban da sauran ranaku, especially ma da ta santa mai kazar-kazar ce, amma yau duk sai ta ga ba haka ba ne. Dan ita sai lokacin ma ta ƙara karantar yanayin da take ciki. Gyara zaman ta kawai ta tsaya tana nazartar ta. Gilmawar invigilators ɗin da duk da kuwa a take a tsorace, fakar idon nasa na kusa da su ta da yake shawagi a kansu, ta janyo booklet nata ta tura mata nata. Fuska ta ɗaure sannan ta shiga rubutu da sauri-sauri, kasancewar abin da ya rage musu bai kai awa 1 ba su fita. Don a lokacin ma wasu sun fara haramar fita. Cikin minti 45 ta rubuta abin da ya sawwaƙa, sannan ta sake maida mata da booklet ɗinta tana faɗin, ki rubuta sauran ki kai. Da kai ta amsa mata tana mata murmushin ƙarfin hali. Janta ta takardar ta tattara 'yan kayan ta fita daga cikin hall ɗin. Zuciyarta cike da farin cikin zuwan wannan rana mai cike da tarihi. Ƙwalla ne ya taru mata gefen ido, a hankali ta sa hannu ta goge tana murmushi. Can gefe ta samu seat ta zauna ƙarƙashin wata bishiya tana jiran ta ga ta yadda direba zai ɓullo ya ɗauke ta. A hankali take tafiya cike da dauriya har ta ƙaraso kusa da ita ta yi mata sallama. Amsa mata ta yi tana ɗan sakin murmushi. Sannu da hutawa ƴar uwa, gaskiya kin taimaka min wallahi, har na rasa ta ina zan fara miki godiya, don ba da daban ke ba da yau kam na tabbata hakan na zan ba da paper na empty ba tare da rubuta komai ba. Na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi. Kai haba, dan ɗan wannan abun shi ne kike min godiya haka? Ai ba komai ba ne, kar ki wani damu, dan Allah na yi kuma a matsayin muna tare guri ɗaya, ai bai kyauta a ce na yi na bayar ba alhalin ke kuma baki yi ba. Kin ga idan na kai nawa bare na ba tare da na taimaka miki ba, menene amfanin hakan ne? Sai ki ga ma Allah ya ƙaddara na ba da ke ɗin kuma da na yi wa baƙin ciki na hana ki, kiga ƙaddarar Allah ta sa kin ci duk da baki rubuta komai ba, ai babu riba a cikin wa juna mugunta. Haka ne kam, gaskiya na ji daɗin haɗuwa da ke, Allah ya saka miki da alkhairi. Ke dai kawai da amin, ta amsa mata sannan ta juya tana waige waige ganin motoci har sun fara faka a harabar makarantar, wasu kuma daga can wajen. Am na ce ba kallon ta Unais ta ba tare da ta yi magana. Kina jiran wani yanzu? Eh, ina jiran direba zai zo ya ɗauke ni yanzu. Ok, amma na don Allah zan iya tambayar ki wani abu idan babu damuwa? Murmushi ta mata tana ɗaga mata kai. Number ki kawai nake so ki bani mu ringa gaisawa. Kin ga ai bai kamata a ce mun haɗu ba kuma mu rabu ba tare da zumunci ya ƙullu tsakaninmu ba, tunda Allah ya riga da ya haɗa mu. To shikenan, ba damuwa, bari in baki. Jota ta fiddo mai kyau ta shiga zana mata number da kamar haka. In faɗa muku 081. Har ta kammala a ƙasa kuma ta rubuta Unaisa Bilal Muhammad da manyan baƙaƙen da za a gane sosai, ta miƙa mata tana murmushi. Murmushi ita ma ta yi mata tana faɗin, insha Allah za ki ji ni soon. Na gode sosai, Allah ya amince, na gode sosai ni ma. Haba dai, ai ni ce da godiya ba ke ba, ni da kika taimakawa ni ya fi dacewa da na miki godiya wallahi. A'a, ni ma ya dace na miki godiya kan da har kika nemi number namu yi zumunci, Unaisa ta faɗa yayin da duka suka yi murmushi wa junansu. Gajiya yayi da gantalin da yake akan kwalta, gashi babu wata nasara da ya samu a bisa taurin kanshi da cewa babu wanda zai tambaya a gida. Tunanin direba ne ya faɗo masa, take kuwa ya yanke shawarar kiransa ya tambaye shi inda makarantar take. Cikin sauri ya ɗauki wayarsa amma tsaf ya duba babu number sa a ciki. Sake bincikawa a hankali yana bin number nasa, nan ma dai wayar ransa ne ya ƙara ɓaci, take kawai ya bi shawarar zuciyarsa akan ya kira number Ummi. Tana ɗauka ya shiga tambayar ta number tambayar na Lambar direba yake so. To kawai ta ce masa. Daga haka ya sauke wayan a kunnensa. Bai fi minti 5 ba text ya faɗo wayar tasa. Saurin dubawa ya ko jira bai bi layin da kira. Tambayan direban yake da tambaya direba yake da wa yake magana ba tare da bashi amsa ba ya jira shi ya tura mashi tashi tambayar. In wace makaranta kake kai wannan yarinyar ne? Jin muryar wanda bai yi zato ba ya furta, afwan yallaɓai. Me? Sunan makarantar dai gashi nan. Ok, to na gode kish. Kit ya kashe wayar ba tare da ya jira ya ji ƙarshen zancen ba. Ya sake yi wa motar tsaki yana sakin tsaki lokacin da ya ɗauki hanyar makarantar. Gudu kawai yake sheƙawa don ko kaɗan ya tsani ya ga mutum na direbin kamar bai mintuna 30 suka ɗauke shi ya ƙaraso wajen cikin harabar makarantar. Ya shiga ya nemi waje ya yi fakin yana jiran ganin fitowar ɗaliban. Jefi jefi suke hira da junansu har ɗalibai suka samu damar fitowa. Nan fa kuma aka ci gaba da ɗauke-ɗauken hotuna ga waɗanda 'yan uwansu ba su samu damar ƙarasowa a kan lokaci ba. Su biyun kam suna zaune ne suna kallon yadda ɗaliban ke ta yin abubuwansu suna murmushi, wani ya ba su sha'awa wani kuma ya ba su haushi. Haka har suka shafe tsawon lokaci suna nan zaune. Kamar daga sama ya hango ta can zaune su biyu. Shi kansa lokacin zaman motar ne ya ishe shi har ya sa shi fitowa daga cikinta. A tunaninsa bata fito ba ne har lokacin saboda ya ga akwai waɗanda har lokacin suke fitowa. Tsayawa yayi nan jikin mota ya jingina bayansa yana kallon ikon Allah. Wani matashi ne ya tsaya kansu da sallama yana musu murmushi. Ta amsa masa ciki ciki tana ɗaura fuskarta. Ganin irin kallon da yake mata yi. Yayana ashe ka zo nake ta zaman jiran ka. Eh ƙanwata, amma ban wani jima da zuwa ba. So ya exam? Alhamdulillah yaya, sai dai gaskiya ban iya rubuta komai ba a paper. Zaro ido yayi waje yana dafe bakinsa. Baki iya rubutawa ba? Kamar ya? Kin san kuwa abin da kike faɗa? To wallahi shawarar zan baki ki je bayan ki shiru kar ma ki sake abu ya ji. Kin dai san sauran ba sai na faɗa miki ba. Na cin karatu naki amma wai har kike iya faɗan baki rubuta komai ba. To shi haka kika ba su kika fito. Fuskar tausayi ta yi tana kaɗa masa kai tab. Amma dai Fadila kin yi wauta, ta yaya zaki ba da haka babu wanda zai iya taimakon ki? Ya babu kowa ta kansa yake fa ka sani mu kuma nan kaga ba satar amsa. Shiru yayi yana kallon ta fuskarsa da nuna rashin jin daɗi. Shikenan ƙawata, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Allah ya sa na baya da kai su zama alkhairi gare ki da mu baki ɗaya. Yanzu sai ki taso mu wuce ko? Ihu ta saki tana riƙo shi. Yaya da wasa fa nake maka. Ni ma dai na san wannan magana take kawai kin faɗa ne amma ba wai don ya yarda ba. A'a yana da dan dai kawai baka san abin da ya faru ba ne, amma ko gaskiyar magana shine ba ni na rubuta ba. Kallon mamaki ya sake binta da shi yana faɗin, idan ba ki rubuta ba waye? Da hannu ta nuna masa Unais da ke kallon can wata nahiya daban. Ka ganta nan yayana, ita ta taimaka min ta rubuta nata da ta kuma min garin yaya. To ke baki yi rubutun da kanki ba? Allah ya ko lokacin da muka shiga ɗakin ta waje ne biron ya min nauyi a hannuna gaba ɗaya na ji cikina kamar mai zazzaɓi, sai bayan da na fito na ji na koma daidai. Iye sannu sweet sis, Allah ya kiyaye. Da amin ta amsa masa suka ma juna murmushi. Ita ko Unais tana can kallon agogo da duba hanya daga ta inda direban zai ɓullo, amma shiru kake ji. Da ta saɓa kafaɗa ta kallo da Fadila take tana faɗin, ƴar uwa ni zan wuce sai mun yi waya. Haba dai wai har direban ya zo ɗaukar? Fuskar da damuwa ta furta, a'a wallahi kawai zan nemi abun hawa na tafi, ban san me yasa yayi lattin zuwa ya ɗauke ni ba. Eh to me zai hana ki bari kawai mu sauke ki? A'a wallahi na gode, ku je kawai abun ku, ni kan zan tafi. Ku yi tafiyar ku, zan iya tafiya ni kaɗai. Naci Fadila ta yi ta mata akan ta taho su tafi tare amma ta ƙi. Ƙarshe da ta ga babu yadda za ta yi kasancewar mutanen duk sun tafi sai tsirare da suka rage ya sa ta yanke shawarar bin nasu su sauke ta a hanya. Ko a hanya ne. Buɗe mata back seat yayan Fadila yana mata murmushi har ta yi niyyar shiga kamar wacce aka ce ta ɗago kanta idonta ya sauka a kansa.